Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara, kashi na 12. Mai isa daidai an fara cigiyar fasinjoji, don haka ba ɓata lokaci ya nufi inda ake neman su. Bayan ya runguma matarsa ya sumbaci goshinta, ita ma rungume shi ta yi, hawayen da take makalewa ya zubo mata. Kar ki kuka mana, insha Allah ba zan daɗe ba zan dawo. Kai ta ɗaga masa kafin ya sake ta, suka rungumi juna shi da ƙaninsa. Kafin ya sake shi ya ɗan daki kafaɗarsa. Ni kuwa idanu kawai ya zuba min, yana min kallon da na kasa fassara shi. Kafin a hankali ya furta, "Take very good care of yourself." Ni ma dai ina kallon sa ne yasa na fahimci abin da ya faɗa. Sai da shi kafin muka shiga mota, kowa jikinsa a sanye na kewarsa da muka fara tun yanzu, musamman Anti Khalisat. Wurin aikin da ban samu zuwa ba muka koma gida. Saboda Anti Khalisat na ga tana cikin damuwa kawai dannewa take yi. Kafin mu karasa gida zazzaɓi ya rufe ta. Zuwa lokacin da muka isa sosai zazzaɓin yayi zafi. Dan haka muna zuwa kama ta ne na kai ta ɗakin ta, na taimaka mata ta kwanta. Na rufe ta da bargo na fito na sami ya Shahid. Na ce kira Dr. Laila, likitan take duba ta a asibiti. Ba a da ba sosai sai ga ta ɗauke da kayan aikinta. Ni na mata jagora har zuwa ɗakin da Anti Kalisa take. Muka samu tana ta rawar sanyi. "Sannu madam, zaki iya tashi?" Doctor ta tambaya. Buɗe abin rufan na da ƙyar na iya taimaka mata tashi. Ta saka mata filo a bayanta ta jingina. Tambayoyi ta mata tana bata amsa da ƙyar. Ruwa ta ɗaura mata da allurai, ta bata shawarwari da suka dace da ita, sannan ta ce ta daina barin damuwa a ranta saboda yanayinta. Godiya ne mata na raka ta har waje kafin na dawo na ƙara leƙo Anti Khalisat. Barci ya ɗauke ta, na jawo mata ƙofar ta na nufi ɗakina ina amsa wayar Samha. Nan take faɗa min cewa manaja ya aiko yana kira na. Sannan Saif ma yana ta damunta da zariya. Me ya faru manaja yake nema na? To ina ga dai game da aikin ki ne Hanan. Kin kwanakin nan gaba ɗaya wasa ke yi da aikin ki. Sai dai in wani yayi kuma masu sauraro su ta tambaya suna neman ki. Sai da na san halin da kika shiga, kina buƙatar lokaci sosai kafin ki da daidai. To amma ya kamata ki daure ko dan masoyanki. Insha Allah zan da sama. Yau ma har na shirya da nufin idan muka kai Jabir Airport zan wuce aikin. Kuma sai zazzaɓi ya rufe Anti Kalisa, kin ga dole mu dawo gida. Amma ta sauƙi zan dawo. To shi kenan, Allah ya bata lafiya, sai kin shigo din. Oke, to nagode sosai, sai kin ji ni. Na faɗa ina sauke wayar da kunne na. Iska mai zafi na furzar daga bakina. Kaina ga baki ɗaya a cunkushe yake da damuwa, na rasa ta ina ya kamata in fara. Tunda al'amuran nan suka faru, abubuwa da yawa na rayuwata suka sauya. Ko wurin aikin sai na samu na kamar da. To ko da na je din ma bani da wata walwala gudanar da aikin kamar da. Kwata-kwata na daina nemo sabbin waƙoƙin soyayya don masoya kamar da. Sau da yawa sai dai in saka waƙoƙin jimami in tabin su tamkar labari na aka kwaikwaya aka yi waƙar. Ba na son sanda hawaye yake kubce min idan na shiga wannan halin. Shi yasa gaba ɗaya ba na jin daɗin aikin da nake kamar a lokacin baya. Haka zan ta samun kira daga masoya da tambayar me yake damuna ne, me ya sauya ne. Haƙuri kawai nake ba su da neman addu'o'insu gare ni. Ba kuma magana aure da amma take min koyaushe. Allah ya sani na riga na rufe babin soyayya a rayuwata. Shi yasa kowa zan aura sai dai kawai na aure shi don in yi bauta aure, ba wai don soyayya ba. Wani dalilin ne yasa na fara sauraron Alhaji Bilal saboda ya ba su da ba malam yake yi. Ba kuma goyon bayan da ya samu auren Ammi. Matarsa bata dame ni ba saboda shi kanshi mijin ba damuna yayi ba. Ga ƙarfa ajiyar zuciya na sauke lokacin na gama tunanina. Zuwa dare Anti Kalisa zazzabinta ya sauka, dama damuwar rabuwa da mijinta ne ya sa mata zazzaɓin. Yanzu kuma ta samu kulawar likita sai ta tashi da sauƙi. Washe gari ma ba mu ta wurin aiki ba, na tsaya na kula da Anti Khalisat. Allah sani har cikin zuciyata ni ma nake santa kamar yadda take so na. Allah ne ya haɗa jinin mu da ita. Bayan kwana 2 ta warke sosai, don haka na koma wurin aiki na cike da ƙwarin gwiwa na cigaba da gudanar da aiki na. Sosai na ƙoƙarin ajiye dukkan damuwoyina a gefe. Na gudanar da aiki na yadda ya kamata, wanda ya faranta ran manaja har ya manta laifin da na yi. Amma Jabir ya sauka lafiya har sun fara gudanar da abin da ya kai su. Ni ma a bakin matarsa nake jin labari. Har cewa ta yi wai yana gaishe ni. To wai mana dan babu wani alaƙa tsakaninmu. In ban da ma 'yan kwanakin nan da abubuwa suka faru suka kusanta mu da juna har na da gidansa da zama. Sosai Alhaji Bilal ya dage wurin ganin ya kafa kansa a gare ni. Kuma ana samun ci gaba duk da bana jin sansa a cikin zuciyata. Amma kulawarsa a gare ni da yadda yake jure duk abubuwan da nake masa yasa dole na sauko. Sannan kuma idan halin ya motsa haka zan sauke masa, ba ruwana da kasancewarsa babba domin ko ba yaro ba ne. Haka yake jurewa ya bi ni a yadda nake so. Dan ko a fuska ba ya taɓa nuna gajiyawa da ni. Waɗannan halayen nasa da tausayawarsa a gare ni su ne suka sa na masa guri a cikin zuciyata nake kuma girmama shi. A hankali kuma nake sabawa da shi da shakuwa ta fara shiga tsakaninmu. Hakan da ya gani ne ya sa shi taso da maganar aure. A nan ne kuma na burkice masa ina masa san ban shirya ba. A ɓangaren Alhaji Bilal kuma a gaskiya aure yake buƙata a yanzu. Kuma ba wacce zuciyar shi take so da ƙauna irin Hanan. Ita kuma ya lura ba auren ta shiryawa ba. Duk da yana mata uzuri sanin abin da ta fuskanta. Amma ya yi iya yin sa wurin lallaɓa ta da ganin ya shawo kanta. Amma sai ya fara samun kanta da ya taso maganar aure sai ta burkice masa. Shi yasa kawai sai yanke hukuncin zuwa ya ƙara samun mahaifinta. Gwara je magana a wuce wurin don gaskiya a matsayi yake da auren.
Hasali ma dalilin da yasa zai ƙara auren saboda matsalolin da yake fuskanta a tsakaninsa da matarsa. Matarsa Aliya irin matan nan ne da ba ruwansa da sauke haƙoƙin miji. Gabaki ɗaya ma ita kasuwancin da ta ba muhimmanci, ba ruwanta da cinsa ko shansa. Kula da yara ma yana hannun masu aiki. Abin da kawai ta sani shine ta yi wanka, ta tsara kwalliya, ta tafi wurin aiki tana karairaya. Irin matan nan ne masu son burge duniya da nuna duniya sun isa. Kullum ita ce tafiye-tafiye, saboda haka kasuwanci take, yau tana wannan ƙasa, gobe tana wannan. Ko a shimfiɗa ba ta bashi hakkinsa sai rabo ya rantse. Domin ko tana gidan ma idan ya nema sai ta ce ta gaji. Ga haɗin gida aka musu, kullum kawai mahaifiyarsa kuka sai ta bashi haƙuri. Haƙurinsa ya ƙare, don haka ya je wa mahaifiyarsa da maganar ƙara aure. A nan kan bata hana shi ba, sai ta mishi addu'a da samun mace ta ƙwarai. Ana haka ne ya ga Hanan a lokacin ya fara zuwa wurin mahaifinta idan yana firi. Ran da ya fara ganta tare da gurin aiki a gaje, ta tsayar da motar ta fito tana gaishe da babanta da mutanen wurin. Kafin ta koma mota ta shiga gida. Tunda ta fito ta ɗauki hankalinsa. To tun daga nan ne ya mai da ƙofar gidan wurin zamansa inda yana firi. Kullum idan ya fito zai tafi wurin aiki sai sun haɗu. Domin ita ma a daidai wannan lokacin take tafiya wurin nata aikin. Kuma ta ƙofar gidansa take wucewa. Tunda ya riƙe lokacin bai taɓa bari ya makara ma bari har ta wuce bai ganta ba. Ko da a ce ita ta makara, to zai jira har sai ta fito ya ganta kafin ya wuce nasa wurin aikin. Da yake kamfaninsa ne kuma shine shugaba, shi yasa ba shi da matsala don ya makara. Bai samu damar yi mata magana ba har sai da suka haɗa a hanya ta kusan yin accident. Har ya kai ta gidan antinta. Tun daga nan ya dage don baya son ya rasa ta a karo na biyu. Domin kuwa a wancan lokacin sai da yau babanta magana yake faɗa masa akwai maganar ɗan uwanta a kanta. Dole ya haƙura ba dan ya so ba. A yanzu kuwa take free sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Dan ya ga inda samari ke kakan su wurinta, dan ma ba ta da lokacin sake musu ne. Shine kaɗai sauƙin da ya samu daga gare ta. A jiya zuciya sauƙi lokacin da ya kammala wannan tunanin. Ɗaukar wayarsa ya kira amininsa suka yi magana akan ya zo ya raka shi wani wuri. Ni kuwa tun da ya min magana tura gidan na nuna masa ban shirya ba. Damuwar da na fara warwarewa da gare ta take ƙoƙarin dawo min. Bayan na fara ja da shi, sakewar da nake muna waya sosai sai na daina, wanda hakan ba ƙaramin ɗaga masa hankali yayi ba. Anti Kalisa ta fuskance ni da na shiga, dan haka ta kira ta tambaye ni me yake damuna. Ba komai anti. Na bata amsa ina kai kaina ƙasa. Damuwar da nake ƙoƙarin ɓoyewa kuma tana bayyana kanta a saman fuskata. A tunanin na mun riga mun zama ɗaya da ke. Za ki sanar da ni damuwar ki Hanan. Amma ashe ba haka ba ne. Yanda na ɗauke ke ba haka kika ɗauke ni ba. Shikenan na gode. Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi da ƙyar. Cikin sauri na kamo hannunta na zaunar da ita. Ganin kamar bata ji daɗin abin da na yi mata ba. Sai na fara magana cikin sanyi. Ba haka ba ne anti. Wallahi na ɗauke ki a matsayin yayata, domin kuwa kin cike min gurbin yaya. Kin ja ni a jiki, kina bani kulawa. Sannan kuma kina damuwa da damuwata. Wannan shine abin da ka samu aure yan uwana na jini. To sai nake jin daɗin wannan karamcin da kika min. Kawai dai bana son in ɗora miki wata damuwa ne a halin da kike ciki. Na ƙarasa faɗa cikin sanyin murya da damuwar da ta lulluɓe ni. Na ji daɗi da kika ɗauke na ƴar uwa, domin Allah ya sani har cikin zuciyata nake ƙaunar ki. Kar ki damu ki faɗa min koma me, in shawara ne zan yi ƙoƙari in ga na baki shawara mai kyau wacce za ta amfane ki. Sannan kuma zan taya ki da addu'a insha Allah. Anti ta faɗa tana dafa kafaɗarta. Duk abin da yake faruwa tsakanina da Alhaji Bilal na faɗa mata, da yadda ya dage sosai zai turo da magana aure, da kuma goyon bayan da yake da shi a wurin Ammu da Malam. A jiya zuciya Anti Kalisa ta sauƙi, sannan ta fara magana cikin sanyi. Tana ɗan tauna leɓanta saboda yadda abin cikin ta yake ta damunta da harbe-harbe. Amma da Malam sun yi gaskiya. Hanan, ya kamata ki manta da abin da ya faru, ki aure. Saboda shine mutuncinki da nasu baki ɗaya. Sannan su iyaye a wurin su idan mutumin kirki wanda suka yarda da tarbiyyarsa ya zo neman auren yarsu, za su iya bakin ƙoƙarin su ganin sun aura masa ita. Ko don ta amfana da kyawawan halinsa, ta samu zaman lafiya mai ɗorewa a gidan aurenta. Wanda shine fatan kowane iyaye na ƙwarai ga 'ya'yansu. Idan har kina jin nutsuwar zuciya a tare da shi, abin da zaki shine ki dage da addu'a da neman zaɓin Allah. Idan da alkhairi a cikin alaƙa ku, Allah zai tabbatar. Saɓanin haka kuma zai musanya miki da abin da ya fi alkhairi. Shine kaɗai abin da zaki samu nutsuwar zuciya. Duk da ina tunanin kina da masoyin da ya fi dacewa da ke, wanda babu wanda zai iya miki kwatankwacin soyayyar da yake miki har abada. Ta ƙarasa magana da matuƙar sanyi da murmushin da zan iya kiran shi da yaƙi. Na gamsu da maganganunta, abin da kawai ya tsaya min a rai shine cewa ta ina da masoyin da ya fi dacewa da ni, wanda ba wanda zai iya min kwatankwacin soyayyar da yake min har abada. Mutum ɗaya na sani wanda zai iya min irin wannan san kuma baya duniyar a halin yanzu. Shi yasa na cire rai da samun irin wani soyayya a rayuwata. Sanin hakan da ne yasa ban ja magana ba, na batta a raina. Sai godiya ne mata na tashi na shiga ɗaki na don in yi sallah. Da misalin ƙarfe 5 na yamma aminin sa Alhaji Nura iso don amsa kiran da ya masa. Shirya cikin ɗanyen shaddarsa wanda da ido kawai zaka san ba ƙananan kuɗi ta lashe ba. Yanayin kula da jikinsa da yake yi shi yasa ba za ka kalle shi kai tsaye ka ce har ya kai 47 years ba. Kyakkyawa ne da ya iya kula da kansa, masha Allah, ba shi da wata makusa. A cikin kyakkyawan motarsa BMW X7 suka shiga, direban sa ya tuka su zuwa gidan su Hanan. A A waje suka tsaya inda ya kira Baba Malam ya sanar da shi isowarsu saboda ya riga ya san da zuwansu. Tarba ta mutunci suka samu daga gurin su Baba Malam. An gabatar musu da abin motsa baki da kuma abin sha. Kafin nan suka isa babban falon Alhaji Babba, a inda a can ne suka gama ganawa akan zai turo magabatansa. Daga nan sashen Hajji suka nufa suka gaishe ta. Kafin suka fito suka yi musu sallama. Zuciyarsu cike da san barka da jin daɗin karamci da mutuntawar da suka samu daga ahalin matar da yake matuƙar so. Da wannan farin cikin ya koma gida. A falo ya sami yaransa an dara su daga Islamiyya. Ko yunifom ba su cire ba saboda mamansa har yanzu bata dawo ba. Tana can yawon gantalin da ta saba da sunan aiki. Ƙaramar cikinsu mai suna Nuriya ce ta taso da gudu ta rungume shi. Shi ma rungume ta yi ya sumbaci goshinta ya ce, "Baby Nur, an dawo daga makaranta?" "Eh Daddy, mun dawo." Yarinya ta faɗa tana ƙara lafewa a jikinsa. Babbar su Na'ima ce ta gaishe shi tana masa da zuwa. Duka ba za ta fi shekara 9 ba, sai namijin Musaddiq ɗan shekara 6. Sai ƙaramar su Nuriya mai shekara 4. "Momi bata dawo ba ne?" Ya tambaya yana kallon Nu'aima da ke ita ce babba a cikinsu. "Eh Daddy, bata dawo ba." "Oke, ina Baba Lami?" "Tana ɓangaren su." "Oke, maza a je a cire uniform to." "To Daddy," suka faɗa suna haurawa sama. Kallon tausayi ya bi su da shi, yana fata wannan auren ya tabbata ko yaran za su samu canji. A ce wai yara suna da uwa da uba amma sun zama kamar marayu ƙarfi da yaji saboda rashin dace da uwa ta ƙwarai da ba su yi ba. A jiya zuciya ya sauke kafin ya nufi ɗakinsa don yin haramar sallah. Aliya bata dawo ba sai bayan sallar magariba. A gaje ta dawo, don haka ko yaranta ma bata nema ba, ta haye samanta ta shiga wanka. Tana fitowa ta yi sallah ta kira mai aikinta ta kawo mata abinci. A nan take tambayar ta yara. "Tana ɗakin sa Hajiya." Baba Lami ta faɗa cike da girmamawa. "Ok, ki tabbatar sun ci abinci kafin su yi wanka sai su kwanta. Bana buƙatar kowa ya shigo min, hutu nake buƙata." "An gama, ranki ya daɗe." Baba Lami ta bata amsa kafin ta fice zuciya ta cike da tausayin yaran. Don ko yanzu ma Nur ta gama rigima neman mominta ne, amma ta ce ka a bari su je wurinta. Ta rasa wace irin uwa ce Aliya, kwata-kwata lamarin yaranta baya gabanta. Hankalinta da nutsuwarta gaba ɗaya yana kasuwancinta. Ragamar kula da mijin ma da yaran duk ta rataya wa 'yan aiki. Da ire-iren waɗannan tunaninnukan ta ƙarasa ɗakin yaran don yi musu shirin bacci. Tana yi wa uwarsu fatan shiriya. Alhaji Bilal kuwa sai da ya sallar isha'i kafin ya da gida. Da kansa ya shiga kicin ɗin da ke samansa ya haɗa wa kansa black tea. Ya zauna a falonsa yana sha kaɗan kaɗan yana duba bayanan da PA ɗinsa ya turo masa. Cikinsa ya shafa da ke masa ƙogin yunwar da ke damunsa. Wai a ce kana da mata a gida amma baka da arzikin da zaka dawo ka same ta a cikin gida ta yi kwalliya an tsara maka abinci iri-iri yana jiran ka kamar yadda kowace mace ta ƙwarai take. Wannan ni'imar shi kan bai dace da ita ba, domin kuwa matuƙar ba shi ya nemi Aliya ba to ba za ta zo inda yake ba, bare ta kawo masa wani abinci. Ko da ya kira ta ma sai dai ta sa mai aiki ta kawo masa. Abin da yake ba shi haushi kenan. Shi yasa yake fatan Allah ya sa ya auren nan ko zai ɗanɗani daɗin aure shi ma. Jin yunwa na da damunsa ne yasa ya miƙe ya nufi ɗakinta. A baje ya same ta akan gado tana kwasar barcinta hankali kwance. Wani irin takaici da nadamar aurenta ne ya kama shi lokaci ɗaya. Wa a ce ka fita tun safe daga gida baka dawo ba sai dare, amma ka zo ka saki baki kana bacci ba tare da ka duba halin da mijinka yake ciki ba. Kuma wai ɗin auren soyayya aka yi a haka. Ka yana da tabbacin ko yaranta ma bata nema ba. Bakin ciki yasa ya fasa tashinta ya juya ya nufi kicin ɗin da ke ƙasa. Na ya nemi abin da zai iya ci ya shirin bacci ya kwanta. Haka ya kwanta yana ta ajiyar zuciya. Waya sai ya jawo ya sake kiranta. Sai da ya kira sau biyu a na ukun ta ɗauka. Cikin muryarta mai daɗi da jinta kawai ke sa shi farin ciki. "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, da fatan kina lafiya." Amsa masa na muka hira sama-sama. Ganin kamar ba ta son yin magana ya sa ya haƙura ya batta ba tare da ya sanar da ita zuwansu gidansu ba. Zaune muke a falo tare da Anti Khalisat. Ina bata labarin yadda shirin na yau ya gudana a wurin aiki. Yadda na ta samun kira daga masoya da tarin tambayoyi, wasu masu ma'ana, wasu kuma abin dariya, don wani in yayi min wata tambayar sai da kamar in kamo shi in zani don takaici. Kiran Aminu ya shigo wayata, ta katse hirar tamu. Na ɗauka cikin zumuɗi don na kewarta sosai, duk da kuwa muna waya da ita kullum. Bayan mun gaisa ne ta tambaye ni a jikin antin. Na bata suka gaisa. Nan take ga min dalilin kiran, wato Alhaji Babba ne ke son gani na gobe. Har ga Allah sai daga bana ya faɗi, amma na daure na amsa mata da insha Allahu zan zo. "Me ya faru?" Anti Kalisa ta tambaye ni dan ganin yadda gaba ɗaya fuskata ta canza. Ko Alhaji Babba ne yake nema na. Na faɗa mata cikin sanyin jiki da ya riske ni yanzu. "Kar ki damu, ki je ki ji koma mai kairan insha Allah." "Insha Allah," ni ma haka na faɗa. Washe gari da wuri na shirya na fita wurin aiki. Ban jira an tashi ba na nemi uzuri. Bayan na gama gabatar da shirina na ranar, na tafi amsa kiran da Alhaji Babba yake min, dan gaba ɗaya abin ya tsaya min a rai. Ina isa sashen mu na fara zuwa, inda na saka Ami a gaba da tambaya akan ko ta san dalilin kiran, ta ce min in je in ji koma me. Haka na tafi jikina a sanye na karasa.
Gaba da iyayena na samu a fadan Alhaji Babba. Da haka na nemi wuri na zauna a ƙasa ina gaishe su. Da kula suka amsa min, kafin Alhaji Babba ya fara min nasiha mai kashe jiki, cikin hikima da dabaru irin nasu na manya, kafin ya sako min zancen Alhaji Bilal cewa ya zo neman izinin aure na zai turo magabatansa. Duk da na ji haushin yadda ya zagaye ya zo gidanmu ba tare da izini na ba, amma sai na kasa Musa wa iyayena duk da hakan ne a raina. Amma saboda ɗaurin da suka da jijiyoyin jikina tun farko, sai kawai na ce musu, Allah ya sa ka shi ya fi alkhairi. Addu'a sosai suka min, na tashi na fice ina riƙe kukana da ƙyar na ƙarasa wurin Ami. Na kwanta saman cinyarta na mai isa ta. Sai da na shiru don kaina kafin Ami ta fara min nasiha mai ratsa jiki. Tana ta rarrashi na sannan na samu nutsuwa. Da zan tafi Ami ta ƙara jaddada min addu'a da neman zaɓin Allah. Ce ita ma za ta ci gaba da taya ni addu'a. Sallama ne mata na fito saboda Anti Kalisa ta bata ita kaɗai. Sai masu taya ta aiki kuma duk suna ɗakin su. Gudu ne a motar sosai nan da nan na isa gida. Tun daga matattakalar sashi na na fara ji wani irin nishi, don haka na sauri na nufi ɗakin ta. Ina buɗewa na same ta a yashi a ƙasa tana wani irin murƙususu, wani irin nishi take da ƙyar ke fitowa. To sai hankali na ya mummunan tashi, don haka na rasa me zan yi. Wa zan kira? Ana cikin wani hali ne wayarta ta fara ruri. Kamar ta aka tasa daga bacci na zabura na sauke kan Anti Kalisa da ke saman cinyata. Na miƙe na wayar tata na ɗaga na sa a kunne na ba tare da na tsaya duba suna ba. Da daɗin muryarsa ce ta ratsa kunne na da sautin sallamarsa. A ina jin shine kawai sai na fashe da kuka na kasa ce mishi komai. Idanunsa ya limshi yana kashin gida a saman lafiyayyen gadon hotel ɗin da ya sauka. Karfafa ajiyar zuciya ya sauke kafin cikin nutsuwarsa ya ce, "Safiya, me yake faruwa ne?" Kuka na ƙara fashe masa da shi, na ce masa, "Hamma, Anti Kalisa ce ga ta nan ba ta da lafiya, wani irin abu take idan rasa yadda zan yi." Cikin matuƙar kukan da ya ƙara ɗaga masa hankali ne maganar. "Ya isa, daina kukan yanzu, okay? Ki nutsu." Kai nake gyaɗawa kamar yana gani na. "Za ki tuƙa mota?" Ya faɗa cikin sanyi da damuwa da suka lulluɓe shi. "Eh, zan iya." "Ok to, maza kira mai aiki ta kama ta kusa ta a mota. Maza maza ku nufi asibiti, zan kira Shahid ya ɗauko Hajiya sai su biyo ku daga baya." To, na faɗa ina sauka da gudu na nufi boys quarters inda mai aikin Anti Kalisa take. Baba Zale na kira da sauri ta kama min ita muka saka ta a mota da ƙyar. Shiga gaba na ja motar da gudu na nufi asibitin Hamma Jabir. Ina tsaya mota ya Shahid tana tsayawa a bayana, da haka kusan tare muka shigo. Da sauran nurses ɗin suka amshe ta, suka shiga labor room da ita, suka shiga ba taimakon da ya dace da ita. Tsaitsaye muka a ƙofar ɗakin, fuskokin mu ɗauke da damuwa da fargabar abin da zai kasance. Hasken da wayar Anti Kalisa da ke hannuna ke kawowa ne yasa Hajiya Mama an kar da ni kiran da yake shigowa. Na yi nisa a cikin tunani, ban ma san kiran na shigowa ba. A matuƙar tsorace nake da yanayin Anti Khalisat, ko dan ban taɓa ganin yanayin mace mai naƙuda ba ne shi yasa nake a tsorace. Wani kiran ne ya ƙara shigowa a karo na biyu domin wancan ya riga ya yanke. Hamma Jabir ne, don haka na ɗauka na fashe masa da kuka. "Menene ya faru kuma Safiya? Ina antin taki? Ya ake ciki?" Duk wannan tambayoyin ya jero min su ne cikin damuwar da yake ciki. "Tana ciki Hamma, har yanzu ba su fito ba, su ce mana komai ba." "Ok, insha Allah za ta sauka lafiya, kar ki kuka kin ji, ki mata addu'a, okay?" To, na faɗa ina shashshekar kuka. To ai ban jikin daina kukan ba har yanzu. Na daina Hamma. To ai ban ji zuciyata ta daina min zafin da take yi ba. Ya faɗa cikin sanyin damuwar da ke tattare da shi. Na bari to. Na faɗa ina share hawayen da ke zubo min, ina tsananin tausayin Anti Kalisa da shi kanshi. Dan na san yana can cikin fargaba da zulumi. A jiya zuciya ya sauke kafin ya ce, "Good, maza share hawayen ki, yi addu'a, za ta sauka lafiya." To, na faɗa ina gyaɗa kaina. Ina Hajiya, ki bata wayar. Hajiya Mama da ke kallo na tunda na fara amsa wayar, na miƙa mata wayar na ce, "Gashi Mama, Hamma ne ke magana." Amsa ta tana gyaɗa kai. Gaishe ta cikin nutsuwa da muryarsa mai ɗauke da damuwa, ya ce, "Ina ta kiran layin ki ba a ɗauka. A can gida na baro wayar." Hajiya Mama ta bashi amsa. Ya mai jikin? Ya tambaya. Tana ciki, har yanzu ba su fito ba. Allah ya sauke ta lafiya. Insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na kammala abin da ya rage min zuwa gobe sai in taho. Ok to shikenan, sai ka zo ɗin. Ta faɗa tana sauke wayar ta miƙo min. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce taku Sa'a Isa.